Yanda annabi ke karatu a cikin sallah. Yace wa kanat qira'atuhu maddan yaqif inda kulli aya wa yamuddu biha sautahu. In ta kala Ibn Qayyim don bayanin Ibn, ya ce karatun annabi sallama iya karatu iya ja alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ba ya ce iya jan sauti iya tsayawa dukkan aya. Misali alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, gama gama alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, gama nake gaggawa karatu ba dan bai gama aya zuwa aya, duk daɗin bai gama aya da aya. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, akwai zakan aya biyar ma bai gama gaba ɗaya. Bin an ce bai cikin karatun sunna. Annabi ya karanta karatu daki daki, aya aya yake, ko da aya tana da ma'ana baya da ta bayanta, iya karatu aya aya kuma iya jan murya wajen. Sai ya ce ma yustahabu asana alqira'a, abin da ake nema a yi in ana cikin karatun sallah, me ya kamata a yi? Yace yusannu asana alqira'a tahsinu sauti wa tazyin. Ana san in ana cikin karatu na sallah a gyara murya, a ƙawata murya, karatu ya daɗi. Kenan bakin murya da Allah ya baka ka ɗan rera magana, ka rera, eh kare ana son rera Qur'ani. Anna nabi sallallahu alaihi wasallam qal zayyinu aswatakum bil Qur'an. Na akwai matsala kan aswatakum, zainu Qur'ani bi aswatakum, zainu Qur'ani bi aswatakum, abin da ya tabbata ɗin nan bai kama magana ba. Asalin aka ce kaman ku gyara muryarku da alqur'ani, kaman dan gyara kenan, gyara muryarka ne a ku ƙawata Qur'ani, ma'ana da sautotunku kenan ku gyara shi kuma murya mai kyau. Ku ƙawata Qur'ani da muryarku, zainu Qur'ani bi aswatikum ne kenan, ku mai karatu mai daɗi. Wa qala tarwa iya cewa laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, bai tare da mu ga duk wanda bai rera Qur'ani ba. Kana cewa kurin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kai ka karanta ya zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sun zo ɗaya malaka daga danganta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ita na karanta. Amma a rera shine bakin san da Allah ya baka kenan, shine magana kenan ce bai tare da mu duk wanda bai rera Qur'ani ba, shine waƙawal. Wa qala annabi ya cewa inna ahsanan nas sautan bil Qur'an alladhi idza sami'tumu hasibtumu yakhsha Allah. Annabi ce mahi kyawun murya wajen karanta alqur'ani a cikin mutane wanda idan kun ji za ku ji wani abu na khushu'i, abin ya fito daga zuciya. Shine ma ana abu haka Allah san zuciyar mutum, amma ku ji qira'a akwai tabshi, akwai jin hankali a cikin ta, magana kenan. Wa qala annabi sai ya ce ma adina Allah li shay'in ma adina lin nabiy hasana saut yataganna bil qur'an. Allah bai shuraru na ba uzuri ba, Allah bai shuraru wani abu ba irin yadda ya shura annabin shi wajen kyakkyawan sauti. Kenan Allah ma ya san a raira Qur'ani, ya san sauti mai daɗi. Tagan annabi ya san a raira Qur'ani, are wannan abin Allah ma ya san shi. Kenan Allah ma iya shuraren sauti, ya san sauti mai daɗin Qur'ani. Da wata rana Abu Musa Ash'ari annabi ke cewa da annabi ya wuce shi iya karatu cikin sallah cikin dare, sai su gamu ita Abu Musa, jiya baka ganni ba cikin dare na zo wucewa, na shi kana karatu ƙwarai, Allah ya baka sauti, ya baka sauti irin na Allah Dawud ƙwarai ya ji kira. Sai Rasulullah ka ji ni? Ita abin sa inda kana ji na da na kira mara ta wani daɗi, inda zaka ji za ƙara rana mashi ba ce. Kaga dan kenan so annabi ji daɗin karatun da yake. A taƙaice kenan wannan sai yake cewa qala Nawawi rahimahullah yusannu li kulli man qara'a fi salati aw ghayriha idha mara bi ayati rahama an yas'ala Allah ta'ala min fadli, wa idha mara bi ayati azab an yasta'idha bi min an-nar aw min al-azab aw min ash-sharr aw min al-makruh aw yaqul allahumma inni as'aluka al-afiya annahu dhalik. Wa idha mara bi ayatin tanzih lillah subhanahu wa ta'ala nazaha Allah faqala subhanallah aw tabaraka Allah rabbul alamin aw jallat qudratu jallat azamatu rabbina aw nahu dhalika. Dai abin da yake shi nan bayanin da yake sai da Sabiq ya kama gana Imam an-Nawawi rahimahullah iya cewa yusannu li kulli man qara'a fi salati aw ghairi, an sunnanta ga duk wanda ya karatu a cikin sallah ko ma wani sallah, in ka zo hucewa da aya mai magana akan rahama ka roki Allah wannan fadala ta Allah. Wa zamar bi ayati azab, aya mai magana azaba, an yasta'iza bihi minan nar, ka nemi Allah ma tsaye daga wuta, aw min azab ko ma tsaye daga azaba, Aw min shakku da Allah, Allah ma kare daga dukkan sharri dai. Aw min makaru, ko ka ba da ka roki Allah kare daga mugun abu. Ko ka ce da kurin Allahumma nas'aluka al-afiya, Allah ina roƙonka da ka zo wani wuri mai matsala, Allah Allahumma nas'aluka al-afiya, Allahumma nas'aluka al-afiya, kai haka ba lahi ba ne ba. Ko dai makamantan wannan na dai neman tsari ko neman rahama. Wa idza mara bi ayati, an ka zo aya wa take tanzih Allah ko girma Allah, kace subhanallah. Shi nan ka zo yanka mai tasbih girma Ubangiji, ka ce kai ma ka ce subhanallah, ce nan za Allah fa ka ce subhanallah, ko tabarakallahu rabbul alamin, au ka ce jallat azamatu rabbina, girma Ubangiji ya ɗaukaka, ko makamantan wannan dai. Duk wannan ina ga ya ishara game da hadisin da yake gaban Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu, yana cewa sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam zata laila fa fataha al-baqara fa qultu yarqa'u 'inda al-mi'a, thumma mada fa qultu yusalli biha fi rak'a, famada fa qultu yarka'u biha, thumma ftataha ali Imran fa qara, thumma ftataha an-nisa fa qara'aha, yaqra'u mutarassilan, idha mara bi ayati tasbih sabbah, wa idha mara bi su'alin sa'al, wa idha mara bi ta'awudhi ta'awwadh. Rawahu Muslim. Ina ga wannan shi da a taƙaice nan, duk da za mu ga mana a ƙarshe ba sallar farilla ba annabi.